Na'am, to bari mu je ga tambayar mu ta gaba da ke cewa salam malam, na mafarkin shanu farare da kuma nama soyayye. Malam, menene ma'anar wannan mafarkin? Sako daga a jihar Sokoto, bani da aure.
To su shanu bai haɗu ko guda nawa ne ba, amma dai su shanu ya gane su lahiyayyi na, ya nuna shekaru na attahi waɗanda mutum zai jin daɗi cikinsu. To kuma in yin mahalkin soyayyen nama shi ko samun kuɗi ne. In an ci, in ba a ci ba dai samun kuɗi ne insha Allah.
Na'am. To malam, tambayar mu ta gaba ta fito ne hannun wata ɗaliba da ke cewa bani da aure. Na yi mafarkin an bani naman mutum zalla, ban so a ba, amma na ga wadda ta bani ranta ya ɓaci, sai na ci, ina ƙara ci sai ga amai na yi, maimakon in ga naman sai tuwo fari na yi amai. To na ga yawa mutane sun ce wai mutuwa ce za a yi min. Malam, ka ji tambayar wannan?
Ba haka nan ne ba. Shi mafalkin cin naman mutum yana nuna cewa ita wannan mata da ta matsa mata ta ci naman za su yi giba wani tare da ita.
Na'am.
Domin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa a yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma ahihi maitan fakarihtumuhu.
Na'am.
Don haka za su yi giba wani mutum ko wata tare da ita wannan da ta cilasta ta in ta santa.
Na'am.
Sa'annan na biyu kuma wannan aman da ta yi mafalkin ta yi farin tuwo ya nuna cewa za su yi giba, amma daga baya ita za ta ji tsoron Allah, za ta tuba, domin amai farin abu ya nuna tuba ne bisa ga ra'ayin mutum ba tare da an cilasta shi ba.
Na'am.
Shi kuma in mutum mafalkin ya yi amai wanda ya zamanto yana da wata kala, shi kuma kawar tuba ne mutum zai yi, amma bayan wani abu ya biyo baya, kilan ko na wata rashin lafiya ko wani abu makamancin wannan.
Na'am, to masu saurare dai kada ku sha'afa, shirin fassarar mafarki ne a musulunci ke ci gaba da zuwa muku daga nan gidan rediyon Garkuwa. Mai yaɗa dukkanin ingantattun shirarwan takan mega hastas inda 5.5 bisa zangon FM da ke nan birnin jihar Sokoto. Shiri ne da wani bawan Allah ya ɗauki nauyin a kawo muku, kuma shiri ne da muke kasancewa tare da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobira. Haka ma za ku iya turo muna saƙon karta kwana akan lambar waya 08038498642, da fatar za a cika dukkanin ƙa'idodi da sharuɗan da malam ya gindaya kafin a fassara mafarki. Malam, bar mu je ga tambayar mu ta gaba da ke cewa salam malam, a barka da warhaka. Malam, nita na yi mafarkin wata 'yar uwata mijinta ya ce baya son haihuwa. Ta dalilin haka mijin ya sassare ta guntu-guntu gaba ɗaya, na ga jini na gudana, shine tambaya ta. Malam, ka ji tambayar wannan boyar Allah?
Ba shi son haihuwa, sanadiyar wannan sai ɗaya ya sassare ta cikin muhalkin guntu-guntu.
Eh, haka take bayani.
To shi fassara mafalkin mutum ya ga wani ya mishi rauni ko ya sare shi, ya sara mai wani abu ya mai rauni sosai.
Na'am.
A malaman tabiyar ru'ya sun ce suka ce za a yi ma mutum da baki, a tayi a soke shi don a ga laihin shi ko kuma mutane su bar ganin girman shi.
Na'am.
Domin wani sha'iri cikin shu'ara'ul jahiliya yana cewa wa jurhul lisani ka jurhil yadi, wato raunin da harshe ka yi ma mutum, wa jurhul lisani, raunin da harshe ka yi, ka jurhul yadi, ɗai yake da raunin da hannu za a sawa a sa wani makami a yi ma. Don haka sai malaman tabiyar ru'ya suka ce idan mutum mafalkin ya yanka ma wani yuƙa ko ya sassare shi, to za a lura da wasu abubuwa, amma dai abin da an mahirin jaye cewa suka ce za a yi ta baki.
Na'am.
Za a so kai a ɓata shi ga mutane.
Na'am. To madalla malam, muna godiya. Bar mu je ga tambayar mu ta gaba da ke cewa salam 95.5, ina wa malam barka da zuwa, suna na Zara'u daga Sokoto, kuma ni matar aure ce, na yi mafarkin ina karatun suratun Maryam. Na gode, ku tashi lafiya. Malam, ka je tambayar wannan boyar Allah?
Ta yi mafalkin tana karatun suratu Maryam.
Eh.
To. A to shi mafalkin karatun suratu Maryam ga mace wadda take da armi abu biyu ne. Za ta samu ɗaukaka ita wannan da ta yi mafalkin, kuma Allah zai azurta ta da zuri'a. Za ta samu ɗiya masu albarka, domin kamar wadda ƙissa ta Maryam alaihi salam ta gabata. Wannan ya nuna cewa za ta samu ɗaukaka kuma ɗiyanta za Allah zai samu su albarka.
Na'am. To masha Allah, wannan tambaya ta fito ne hannun wani namiji da ke cewa assalamu alaikum, daga Mabera, ni ma'aikacin gwamnati ne, Ban da aure malam, ina yawan mafarkin ko da yaushe ina cikin masu kuɗi amma ni ban da su. Malam, ka ji tambayar wannan bawan Allah.
A to shi in mutum mafalkin gashi ya talauta, to malaman tabir ru'ya sun ce samun arziki ne. In kuma mutum mafalkin gashi ya yi kuɗi, shi ko komawa talaka ne zai yi. To wannan mafalkin shi yana nuna insha Allahu zai samu arziki nan gaba kaɗan.
To madalla, wannan tambayar cewa take, salam malam, wani aboki na abokin shi ya ɓata, sai ya zamanto cewa abokin nashi na yawan mafarkin abokin nashi a duk ranar Alhamis da kuma Juma'a. Menene fassarar mafarkin wannan bawan Allah, malam?
Waton abokin shi ya ɓace amma kuma sai a kama mafalkin abokin ranar Juma'a ko ranar Alhamis ko?
Eh.
To wanda ya maholkin ranar Juma'a, ita musamman ga wanda ya ɓace an a yi maholki ne ko wanda suke da alaƙa da shi ya yi maholkin ga ya ranar Juma'a ta yi.
Na'am.
To yana nuna cewa insha Allahu wannan da ya ɓace za a gan shi. Domin akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana kan falala ta Juma'a, har yake cewa hudina ilal jum'ati wa adallallahu anha man kana qablana.
Na'am.
Wato Allah madaukin sarki ya shiryar da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga sanin ranar Juma'a bisa ga aininta. Wa adallallahu anha man kana qablana, amma sai Allah ya batar da waɗanda suke kahin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne Yahudu da Nasara, wato Ahlul kitabi. Su Yahudu sun ɗauka cewa ranar nan da Allah ya ce cikin sati akwai wata rana wadda take da daraja sosai, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wata sa'a kaɗan take, amma babu wanda zai dacewa da wannan sa'a ya roƙi Allah face Allah ya biya mai buƙata.
Na'am.
Amma sai ya nuna da hannu ne yana nuna masa habbai sa'an nan ba ta da yawa. To su Yahudawa sai sun ka ɗauka cewa ai rana Asabar ce, don haka sai sun ka mai da ƙarhin duka ibada su ranar Asabar.
Na'am.
Su kuma Nasara suka ɗauka cewa ranar Lahadi ce, sai sun ka mai da duka ibada su ranar Lahadi. Sun ka mai da ƙarhin ibada su. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ko sai an ka shirye shi mu mun ka gane wannan rana ita ce Juma'a.
Na'am.
Don haka sai malaman tabi'u ru'ya suka ce to kenan idan wani ya ɓace ana biɗa shi, idan an kai mafalki ne ko ranar Juma'a ko kuma an kai mafalkin ranar Juma'a, to yana nuna cewa insha Allahu za a gan shi. Kuma domin ita Juma'a tana da abubuwa, tana da fada'il da yawa, kamar wadda al-Imam Suyuɗi ya kawo cikin littafin shi da ake ce ma Alwasailu fi Musamiratil Awail. Wannan littafin ya kawo cewa ita Juma'a abinda take da matsayinta, dalilin da yasa an ka kire ta Juma'a, domin Allah wannan kaka Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani daga cikin kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallam, don ranar Juma'a yana tara su, yana yi musu huɗuba, yana musu wa'azi cewa in Allah ya yarda cikin dangin su to Allah zai hidda wani mutum maɗaukaki, don haka idan sun ka kai wannan lokaci su yi imani da shi. To sai malamai suka ce in al'amuran mutum sun wace sun lalace, to in yi mafalkin ranar Juma'a Allah zai haɗa mai su. Don haka kenan dai wanda ya ɓace kuma an kai mafalkin ranar Juma'a ana sa tsammanin a gane shi.
Na'am. To madalla masu rare, shirin fassarar mafarki a musulunci ne ke ci gaba da zuwa muku daga nan gidan rediyon Garkuwa Mega Stars da ɗigo biyar bisa zangon FM da ke nan birnin jihar Sokoto. Muna kasancewa ne tare da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobira, wanda shine ke ci gaba da amsa mana dukkanin tambayoyin da muke ɗauke da su. Malam, bar mu je ga tambayar mu ta gaba da ke cewa salam malam, ina da aure, yara na biyu, ina zaune a shiyar Tudun Wada. Na yi mafarkin shifka wani icce a ƙofar ɗakina. Wannan icce yana da sanyi kamar AC, ga kyawun kallo. Menene fassarar wannan mafarkin, kuma a wani lokaci ake gabatar da shirin a Garkuwa FM? Malam, ka ci tambayar wannan boyar Allah.
In to shi icce cikin can ƙa'idodin da mun ka faɗi an ce galibin itace duka maza ne. A kuma ana diba iccen wani iri ne. In an san iccen, misali in an ce iccen dabino ne, sai a ce to wani mutum ne daga cikin ƙasashen Laraba. In kuma wani ne mafalki ka wannan mu gare mu dogon yaro ya yawaita, shi kuma sai a ce wani mutum ne daga yankin gana mu.
Na'am.
To tunda ta ce dai icce yana nuna cewa ita wannan matar lalle zamantakewa ta da mijinta za ta ji daɗin mijinta sosai, kuma zai yi tsaye ga kiyaye mata lalurorinta, kuma Allah zai sa soyayya tsakaninsu.
Na'am. To malam, bari mu je ga tambayar mu ta gaba wadda wata boyar Allah ta turo mana take cewa malam, ba ta da aure kuma yarinya ce ɗaliba.
Ta yi mafarkin tana cin dafaffen kwai na kaza. To ga ɗabi'a tana da tsandar cin kwan kaza, kuma in ce naman kaza, ga yadda bayani ya bayyana. To sai ta yi mafarkin tana cin kwan kaza, daga bisani wata mata ta kusa canyewa ta zo ta ce mata ta san wani irin kwai na ta kaci, ta ce a, sai ta ce mata na kaza ne. Sai ta ba wannan boyar Allah wannan kwan, bata yi da canyewa ba. Malam, kaji fassarar wannan.
Dafaffe ne kwan? An dafa shi?
Eh, dafaffe ne.
To shi cin kwai dafaffe samun kuɗi ne. Don haka mafalkinta yana nuna kawo wasu kuɗi ne waɗanda ba ta da buƙatar ta amsa ko ta yi amfani da su, za a ba ta daga baya kilan ko ta yi amfani da su sai ta maidan ma wannan.
Na'am. To masha Allah, kuma da wannan tabbar ne muka zo ƙarshen wannan shiri na wannan rana na fassarar mafarki a musulunci. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Garkuwa FM da shirin ya zo muku, sai bawan Allah da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, da ma malamin da muke kasancewa da shi, wato Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobira. Malam, muna godiya ƙwarai da gaske da kake samun damar shigowa a cikin shirin. Sai kuma Nuhu Abubakar Dambuwa da ke hidimar tace muku sauti. Ni Abubakar Sadiq marubuci da na jagoranci shirin a yau nake cewa ku biyo mu wani mako domin jin mu ɗauke da ci gaban wannan shirin na fasarar mafarki a musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
وأرى كتابي باليمين وتقر عيني.